Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa, kuma a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. Jaruma Saratu Gidado ta zama jakadiyar tallafawa mabukata. Wata gidauniya mai suna Worldwide Initiative for Community Development and Global Healthcare ta da fitacciyar jaruma Saratu Gidado Daso a matsayin jakadiyarta domin cimma buƙatar ta bayar da gudunmawa ga mabukata a cikin birnin da ƙauyuka. A ranar Talata ga Janairu shekarar 2020 ƙungiyar ta gudanar taronta na shekara a Kano, inda aka karrama fitattun mutane cikin su kuwa har da ita Saratu Gidado. Baya ga karrama Saratu da aka yi, sai aka nata a matsayin jakadiya domin tare da ita za a riƙa tafiya a matsayinta na wadda aka san fuskar da saboda ta riƙa wayar da kan jama'a dangane da ayyukan ƙungiyar. A katon certificate na nata da aka bata wadda jagorar gidauniyar Dr. Baraka Sani ta rattaba wa hannu, a nuna cewa ta yi wannan aiki na tsawon shekara ɗaya, wato daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa ranar 31 ga watan Disamba a shekarar 2020. Wakilin mujallar miyar ta bakin Saratu Gidado dangane da wannan aiki da aka ɗora nata, inda ta bayyana cewa an naɗa ne a jakadiya ne domin kasancewa ta wadda aka san fuskar ta a duniya, domin haka za mu yi aiki tare da su duk inda su je. Idan ina da lokaci sai mu tafi tare da su domin wayar da kan jama'a, musamman ma dai na ƙauyuka, don ka san irin wannan idan baƙuwar fuska ya je zai yi wa mutane bayani abin da ba su sani ba, zai yi wuya su karɓi abin da ya zo musu da shi duk kyawunsa. Amma idan sun saba da ganin fuskar mutum, to domin su gan shi ma sa tsaya kuma har su saurari abin da zai faɗa. Amma ni dai matsayina na ƙungiyar shine jakadiya, da haka ina tare da su a wannan matsayin ne. Ba wannan ba ne karo na farko da wasu ƙungiyoyi ko kamfanoni suka ɗauka 'yan fim ɗin Hausa a matsayin jakadunsu domin tallata manufarsu ga al'umma. Hakan ya sa jaruma Sati ta zama wata wakiliya ta musamman da ke shiga ƙauyuka, lunguna da saƙo domin tallafawa al'umma, ko da ba ƙarƙashin wannan ƙungiyar tasu ba. Domin kasancewa da shirin kai tsaye daga masana'antar Kano a sashen labaran Kano, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.